30 ne ko? 30 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444, kafin shekara ke. Za mu cikin suratul Fatir. Wannan sura al-Fatir shine ma'ana kirkira ko halitta. An Fatir kenan. An kira ta da wannan suna a dukkanin alkur'anai wanda magabata suka rubuta da kuma malaman tafsiri, duk da irin wannan suna suke kira ta suratul Fatir. Ita ta yi shuhura da wannan suna, suratul Fatir. An kuma kira ta da wannan suna saboda kalmar Fatir wadda ta zo a farkon wannan sura. Alhamdulillahi fatir samawati, ita ake kiranta da wannan suna. Mun sha yin bayani cewa ana kiran sura da suna ne don a bambance ta da ƴan uwarta. Kamar da komai ka sani in ya wuce ɗaya, to an nemi suna don a bambance shi da ɗan uwansa. Daga ciki kuma ana kiranta suratul mala'ika, kamar da Imam Bukhari da wannan sunan ya kira ta, Tirmidhi a cikin sunan shi ma da wannan sunan ya kira ta, suratul mala'ika. Shi ma ana kiranta saboda shi ma farkon budewa an buɗe da ambaton da mala'iku, ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati, da kuma bayanin siffofin inda mala'iku suke, ko da bayanin wata sifa daga cikin siffofin mala'iku, cewa mala'iku suna da fuka-fuki. Sura ce makiya, an saukar da ita tun manzon Allah yana zaune a Makka kafin ya yi hijira zuwa Madina. Ita ce ma sura ta 43 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Furqan, sannan aka saukar da ita. Sannan bayan ta kuma aka saukar da suratul Maryam. A wajen mutanen Madina da mutanen Sham, a mutanen Madina da mutanen Sham tana wuraren ayoyi guda 46 ne. Amma a wajen mutanen Makka da mutanen Kufa wuraren ayoyi guda 45 ne. Shi yasa wanda yake da Qur'anin Warshu zai ga ayoyin guda 46, wanda kuma da Qur'anin Hafsu, da yake Qur'anin Hafsu yana bin girgan mutanen Kufa, guda 45 ne. Tana da kalmomi guda 777 kalmominta. Tana da harfa guda 3130 daidai harufanta. Wannan sura, kamar yadda muka faɗa cewa sura ce makiya, saboda haka abin da take bayani a ciki ta fi yin bayanai akan al'amuran da suka shafi aƙida. Su ne kira mutane zuwa kaɗaita Allah shi kaɗai a yi masa ibada, da tabbatar da dalilai akan samuwar Allah, da kuma rushe wato hoto na Allah, da duk abin da ake kiransa shirku ne, da kuma kwaɗaitarwa wajen gyara zuciya da tsarkake zuciya ga barin miyagun aƙidu da kuma ɗabi'u marasa kyau, da yadda ake so mutum ya yi wa kansa ado wato da kyawawan itikadatu, aƙidu masu kyau, zamantakewa mai kyau, halaye na gari. Da farko surar ta yi bayani akan wato halitta, wato Allah ta'ala shi ne ya ƙirƙiri halitta, shi ya ƙirƙire ta, ya yi ta, kuma shi ya kamar ya halicci mala'iku, ya halicci dukkanin halittu. Kuma da ya halicci mala'iku a ciki, sai a wannan aya sai ya wani bayanin irin sufofin da wata sufa daga cikin sufa da ya halicci mala'iku. Sura da yawa ta yi magana kuma wajen tabbatar da samuwar Ubangiji da dalilai, shine irin bayani akan saukar da ruwan sama da fito da tsirrai daga doron ƙasa, da yadda Allah ya halicci ɗan adam, da yadda Allah yake shigar da dare a cikin wuni, da dalilai wanda suka kan cewa duk wayannan tasarrufa ɗin lallai akwai mai yin su. Wa yake yin su? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Za a ga yanzu sai ga ana ruwan sama, An fara an ɗauke, waye ya fara, waye ya ɗauke ta? Allah ne. Waye saukar da ruwan, waye daina saukar da shi? Tsirrai sun fito, wata ruwan a yi, wata ran kada a yi. Kuma Allah ya mana bayanin ya ga mutane, ga mala'iku, ga aljanu, da duk waɗannan dalilai ne wanda suke nuna samuwa Allah. Kuma Allah ya yi mana bayanin bambancin da yake tsakanin mumini da kafiri, yadda Allah ya ba da misalai da cewa shi da misalai da makawo da mai gani, da haske da duhu da kuma inuwa da rana. Wanda kamar yadda za mu ji, wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur. A ciki Allah subhanahu ta'ala ya nuna wani ikonsa, yadda ya tashi halitta, bai halitta iri ɗaya ba, duk jinsin da ya halitta to sai ya yi su daban-daban. Misali, ‘ya'yan itatuwa da Allah ya yi sai ya su daban-daban, ya yi kuma ɗanɗanon su ma daban-daban, tare da cewa duk ruwa ɗaya ne ke shayar da su. Haka nan ɗan adam ma da ya halicce shi sai ya yi su daban-daban, ya yi wasu farare, ya yi wasu jajaye, ya yi wasu baƙaƙe. Haka nan duwar wasu su ma haka Allah ya yi su daban-daban, ya yi wasu duwar wasu farare, wasu jajaye, wasu baƙaƙe. To Allah haka Allah duk shi ne ya yi wannan nau'i na halitta. Za mu je inda Allah ya yi bayani irin wannan, inda Allah yake cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min al-jibali judadun bidun wa humur mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nas wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Haka nan ma da mutane da dabbobin jin daɗi da sauran dabbobi su ma da shi mukhtalifun alwanu, yi launukansu daban-daban. A kan ka ɗauko dangin zaki, kura, dabbobin jin daɗi, saniya, raƙumi, haka Allah ya dinga yi su daban-daban. Da duk waɗannan kuma Allah ke cewa dalili ne da a ga wannan a san shi. Sannan sura ta magana akan abin da Allah ya gado wa al'umman manzon Allah, shine alqur'ani. Allah da kansa yake cewa thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, mun gadar da littafi ga bayinmu. Sai ce fa minhum zalimun li nafsi, a ciki akwai wanda yake zalunta kansa akan littafin, wa minhum muqtasidun, akwai wanda kuma za a ce kuma to ya abin da madalla yana kan yi, wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda kuma ina ya wuce ya riga a cikin aikin alheri. Ma'ana Allah ya ce mun gadar da alqur'ani, amma akwai kowa kuma da irin kusancin da ya samu da alheran da ya samu a wannan littafi. Wannan sura kuma ta rufe da bayanin wato inda mushrikai suke bauta wannan Allah, suke bauta wa gumaka da duwar wasu, da Allah ya ce su aruni ma za khalaqu min al-ard,